Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu saurare, makon da ya gabata mun tsaya inda Iya ke cewa dama dattin ciki ne, ni dai jinta kawai nake bayan na lumshe idanuna har ban san na buɗe saboda nauyin da suke ma aka barcin wahala ya kwashe ni. Ko da ta farka sosai ciwon cikin ya lafa mata, wanda har ya bata damar cin abinci da Iya ta kawo mata. Dama haka duniyar take, lokacin wani ya ƙi ka to a lokacin wani zai so ka. Allah ya ba mu masoya na ƙwarai. Tun daga lokacin ta samu abin yi, magani a ɗakin ta tamkar jikar mai ganye iri-iri, masu ɗaci ne, masu bauri ne, duk dai ga su nan. Bata sake barin ciwon ya kwantar da ita, da ta ji alamun ciwo za ta sha magani, kuma cikin hikimar Allah sai ciwon ya lafa. Har wata rana Iya ke tambayar ta, wai ko Fatima kin je asibiti? Rashin lafiyar nan da kika yi? Wallahi Iya ban je ba, wanda nake zaune da shi ba ruwansa, ko na yi rai ko kuma na mutu, ko da yaushe tsakanina da shi kyara ne da hantara. Kallonta ta yi, shawalaki, ai kuma kin je asibiti ko haka kike zaune? Ta ja tsaki. To sai gobe ki shirya mu je, duk da bani da isassun kuɗi, amma mu je ba mu rasa na Allah wanda zai taimaka mu. Ranar Litinin da sassafe tun kamun 6 ta yi ta zama cikin shiri. Ɗakin Iya ta je ta ƙwanƙwasa. Har kin shirya? Ta ce, to mu je. Sun je ta ga likita, maganar shi ta ƙarshe ta firgita ni, domin ya ce wani tsiro ne ya fito bayan mahaifarta, kuma nan da kwana 10 idan ba a cire sa ba, komai na iya faruwa. Rikicewar da Iya ta yi har ta fi ni. Ki yi haƙuri Fatima, daga duk wani yanayin rayuwa da ke damunki, da sannu komai zai wuce, kuma ki yi fatan samun lafiyarki, ni kuma insha Allah zan tsaya miki da magani da kulawa. Wani hanzari ba gudu ba. Wannan ciwon naki kamar har da shafar aljanu nake gani Fati. Na haka gobe zan je wurin ƙanina ya taimaka mana da addu'o'i. Kamar yadda Inna ta yi mata alƙawari tun da uwar safiya ta shirya ta ɗau hanya, da yake ba gari ɗaya suke zaune ba. Shi yana zaune a ƙauyen ƙaramar hukumar Sokoto da ke Boda, Inga mai suna Allah ɗaya amma gari banban. Ko da ta je yana gona, sai da ta jira sa nan wurin matarsa mai suna Kande har ya dawo. Tun a zauren gida ya ji amon muryarta, ai da hanzari ya ƙaraso. Wa nake jin muryarta kamar ta Iya? Ya tambaya. Murmushi suka sakar wa juna, dama ɗan uwa da daɗi gare sa, har dai idan ka samu na kirki. Wannan zamani da muke ciki abin sai addu'a, kowa tasa ta fishe shi ake. Sun jima suna firar ƴan uwantaka da kuma na al'amuran yau da kullum da dawar ka ko hutawa baka yi ba, amma na tsaida ka da surutu. Iya ta ce, ba komai yaya, ai kin san wani duk gajiyar da na kwaso, wallahi ina ganin ki duk ta ɓace. Dama na yi kewar ki dan ke kaɗai ce nake gani na ji tamkar ina tare da mahaifana. To na ji, yanzu tashi ka je ka yi wanka ka ci abinci ka huta. Ka zo, akwai maganar da nake so na yi da kai mai mahimmanci. Yaya bari na je tun da kin ce haka. Ya miƙe, amma na so na tsaya har mu yi magana. A'a tashi ka je ni dai, Iya ta ce. Fitowa Kande ta yi suka ci gaba da fira. Dama ta ɗan ba su wuri ne don kun san ba a shiga nan tsakanin ƴan uwa.
Da sauri duk ya gaggauta abin da zai yi, wanda kan saurin da yake ko abinci bai tsaya ci ba ya dawo wurinta. "Yaya, gani na kammala," ya faɗa cikin natsuwa da girmamawa. "Dama abin da ke tafe da ni, ka san Fati ɗiyar mai gidana?" Gyaɗa kai yayi. "Eh, na san ta." "To akan maganar ta na zo, ina fatan zaka taimaka mata domin wallahi yarinyar tana bani tausayi. Sosai ta fuskanci matsalolin rayuwa da yawa." "Me ke damun ta ne yanzu?" Iya ta ce. "Abubuwa ne sai a hankali, wata rashin lafiya ne ke damunta, har mu je asibiti sun ce sai an yi mata aiki. Kuma idan ba a yi mata shi ba cikin kwanakin nan komai na iya faruwa, suka ce. Amma ni a nawa tunanin kamar shafar aljanu ne, saboda gidan da ta fito abokiyar zamanta ba Allah ta sani ba. Akan neman duniya komai tana iya aikatawa." Ta ci gaba da cewa matan yanzu duk sun fi mai da hankali wurin neman magani su mai da mijin mijinta ce, shi ne kawai buƙatar su, ba sa tunanin makomarsu. "Allah ya yi mana mafita ta alkhairi," ta faɗa. "Yanzu abin da ya kamata a yi shine kada ku koma asibiti, insha Allah zan yi iyakar ƙoƙarina wurin ganin ta samu lafiya. Ga wannan takardar ki kai mata, ta ƙunshi duk wasu ayoyi na karya sihiri da kuma addu'o'i da za ta lazumta a koda yaushe." Godiya Iya ta yi masa sannan ta kamo hanyar dawowa, farin ciki sosai take domin gani take kamar Fati ta samu lafiya ne. Allah sarki, ka ji masu yi don Allah. Ni ma dai na ce addu'a takobin mumini ce, domin duk wanda ya sake ta to ya yi babbar hasara. Bayan ta dawo ɗakin Fati ta shiga. "Karɓi wannan," ta ce jiki a sanyaye ta sa hannu, idanuwanta sun kawo ƙwalla ta karɓa. Bayani ta yi mata, sannan kuma ya ce duk abin da ake ciki bayan kwana 2 zan je na faɗa masa. Murmushi ta yi ta ce, "Iya, na gode da ƙoƙarin da kike ma wanda ko ƴan uwana da muka fito ciki ɗaya ba su yi min ba." "Kul, yi min shiru, ni ba mahaifiyarki nake ba, kike nufi ko me?" Ta tambaye ta cikin sanyi. Fatima ta ce, "Mahaifiyata kike mana. To daga yau duk abin da na yi miki ki ɗauka tamkar mahaifiyarki ce ta yi miki shi." Dan insha Allah ta karɓa mata. "Yawwa, ko ke fa yanzu tashi mu je mu fara aiwatar da abin da ke gabanmu. Kin san masu iya magana sun ce ƙarfe da zafi-zafi ake dukansa." Hawaye suka zubo wa Fatima, amma sai yi saurin sharewa, ta fakaici idanun su ta ƙara share wasu sabbin ƙwallon da suka zubo mata. Cikin kwana 2 sai gashi ta fara samun sauƙi, kuma cikin ya rage yi mata ciwo, sauƙi dai ya samu. Da ta ga damuwa za ta yi mata yawa sai ta maida dukkan al'amuranta wurin Allah. Da daddare idan ta ji garau tana kusan kwana ne wurin yin tsayuwar dare, da asuba kuwa takan karanta izifi mai yawa daga Alƙur'ani, kuma tana yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana yawaita neman mafita gurin Rabbi da kuma neman lafiyarta. Nan da nan sai zuciyarta ta cika da walwala, farin ciki da kuzari, natsuwa ta same ta wanda har ƙannenta suka samu kuzari, ciwon da yake damunta ya lafa. Tun da asuba da tazarar ta gama sallarta, za ta buɗe randar Iya ta ciko kofi madaidaici, za ta karanta bismillah ƙafa 11, Fatiha ƙafa 7, sannan kuma za ta karanta ayatul shifa ta tofa a ciki, sai ta kafa kai ta shanye. ‘Yan uwa, shan ruwa da safe kafin ka ci komai masana kiwon lafiya sun ce magani ne babba, domin yana taimakawa wurin wanke zuciya da kuma ƙoda, kuma yana maganin basir, kai suna magunguna da dama da ke cikin ciki da jini. Bari mu leƙa gidan Hajiya Hajara, 'yar gidan Ummi Khalil, wai mai sunan Hajara bata da fitina, akwai ta da kirkin gaske. Ko da na je na iske hanshakiyar tana daga kwance, Alhaji na yi mata firfita, amma da ganinsa ka san ba a son ransa ba ne. "Dakata, bar shi haka, yanzu je ga wankin can da Hamza ya fara ka idasa masa, ka san yaron bai saba da wahala ba ne." To an gama, ranki ya daɗe. Wanki Alhaji ya ci gaba da yi, can sai ga Usman ya shigo. "Hajara," ya ƙwala mata kira. "Me ya faru?" Ta amsa. "Haba, ya za a yi ki ba wannan old man wanki na salon ya je ya yi min wankin da ba zai fita ba," a cewar Usman. Murmushi ta yi, "Haba ɗan lele na.
Ka san ba ni son damuwar ku kai da 'yan uwanka. Duk fa wannan abin da kake ganin ina yi saboda kawai jin daɗin ku ne. To ni dai ki faɗa mai kada ya yi min wankin banza ehe, ya yi cikin ɗakin su. A dolen shi fa, ta faɗa. Kai kuma tsayen me kake? Ka je ka ci gaba da wanki mana. Kuma ka ji abin da ya ce, don haka duk abin da bai fita ba sai ka sake wanke su. Bayan da ya gama, tsintsiyar ya ɗauko ya fara sharar gidan. Dama aikinsa ne, duk ranar da ya kuskure bai aikata ɗaya ba daga ciki ba, to za a fuskanci matsi daga hamshakiyar. Assalamu alaikum, ya ji ana sallama a bayansa. Juyawa ya yi da niyyar amsa sallamar sai suka haɗa idanu da juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Abubakar haka ka zama mijinta ce bani da labari? Ke ma dai kya faɗa inna. Yanzu duk labarin da ake cikin gari kina nufin baki da shi? Ai wallahi ya Abubakar tuni ya daɗe da zama mijin Hajiya, in ji ƙanwarsa mai suna Raliya. Abin sai addu'a kawai. Shin shi dai tsaye yana kallon su kamar wasu mutanen da bai taɓa sani ba. Baka da laifi, aikin sihiri ne, cewar Hajiyar. Su waye suka zo? Baƙi ne kika yi Hajiya, ya amsa mata. Hajara ta leƙo. Ah, lallai yau muna da manyan baƙi. Hajiya ki ce kika zo da kanki, ta faɗa, tana murmushin mugunta. Abubakar haka ake abu, babu tarban baƙo, ko baka gane ko su waye ba ne halan. Yanzu dai ka ajiye tsintsiyar ka je ka ɗauko musu tabarma a shimfiɗa wa baƙinmu. Ka san an ce baƙonka annabinka. Kamar sauna haka ya je ya ɗauko tabarmar kuma ya shimfiɗa. Tsintsiya ya koma ya ɗauka ya ci gaba da abin da yake. Galala suka saki baki suna kallon ikon Allah domin za ba su zaci sha'anin Hajara ya kai haka ba. Ni dai zan shiga ciki daga ciki. Idan kuka huta kuna iya wucewa. Kai kuma idan ka gama abin da kake ina ciki ina jiran ka. Da sauri ya karkaɗa mata kai. Kutumar uban nan wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari na leƙa gidan su Iya domin na ɗauko muku rahoton wainar da suke tauyawa. Iya ni fa kwanakin nan sai na ga kamar ciki na kullum ƙara girma yake, ina tsoron kada ya zamo wani ciwo kuma. Fati kenan, ai ni ma abin da na lura da shi kenan, to ko asibiti za mu koma ne? Kin san ko mun je asibiti Iya ba kuɗin maganin ke gare mu ba. Gara dai na ci gaba da addu'a kawai. Idan lokaci ne yayi Allah ya sa na cika da imani. Ba zan hana ki ambaton mutuwa ba don na san duk mai rai mamaci ne. Amma ki daina jinginar da wannan ciwon naki da mutuwa. Na dai gane Iya ba ki son ina yawan ambaton mutuwa. To daga yau na daina, da dai ya fi miki. A kwana a tashi asarar mai rai wanda cikin Fatima har ya kai wata 9, amma duk ba su fahimta ba, sun ɗauki girman cikin a matsayin rashin lafiyar da ke damunta. Bayan kwana 2, can tsakar dare wani ciwon mara ya turnuƙe ta wanda ko tashi ba ta iya yi saboda azabar ciwo, ga kuma wasu fararen ruwa da suka fara zubo mata. Sannan a hankali sai kuma ciwon ya lafa mata, can kuma sai ya sake taso mata. Bata san lokacin da ta buga wata ƙara ba, ba wanda ya yi daidai da fitowar Iya tare da faɗuwar Fati. Mafarki ne ya tada Iya ta leƙo kan cewa Fatima tana cikin wani hali na neman taimako. Shine ta fito. Kun san yanayin yadda ɗakin tsofaffi yake sai a hankali, shekaru sun tafi. Allah sarki. Haskawa ta yi ta fito wajen ɗakin Fatima ta nufa, tana jin farar ƙyauren ɗakin zuwa buɗewa ita kuma. A daidai lokacin Allah ya saukar da Fatima lafiya, da kukan yaron ya fara yi mata sallama. Ai da sauri ta yi da saka kanta idanu ta zaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ni Iya na ga ta kaina, me nake shirin gani? Fatima wa yi miki ciki? O ni ya ke kuma wannan kaddara ta faɗar miki? Dukawa ta yi ta ɗauki jaririn, masha Allah ta furta. Kamar ɗan Laraba. Daga nan kuma sai bakin Iya ya mutu saboda tsananin kamar da yake da mahaifinsa, tamkar an tsaga kara an ajiye. Gefe ta ajiye sa ta koma wurin uwar. Allah sarki baiwar Allah, Iya ta faɗa. Ya jikin? Ta tambaye ta, da sauƙi ta amsa mata. Ke ko Fatima haka ake rayuwar duniya baki da lafiya?
Ko ki je ki faɗa min yanzu ma abin da ya tada ni wani mummunan mafarki na kina cikin mawuyacin hali na taso, da ba zan san halin da kike ciki ba. Kuma gashi yanzu dare ne, to bari na tashi na je na ga ko zan samo ice na ɗora miki ruwan zafi. Haka nan ta ɗosana ta samu karmamin wuta, duk da haka ta wahala sosai kafin ta samu ta ɗora ruwan zafin. Wurin Fatima ta koma, duk ta gyara wurin da ta ɓata tare da kunna turaren wuta. Da yake iya ba a raba ta da ƙamshi, duk da kuwa cewa tana tsohuwa. Daidai lokacin da take tunanin ruwan sun yi zafi ta fita domin dubawa. Hakan ce kuwa ta kasance, domin kuwa sun yi yadda take buƙatar su. Juyewa ta yi cikin abin wanka domin su ɗan rage zafi, don ba za ta taɓa mantawa ba akwai lokacin da ta raka matar ƙaninta bayan ta haihu ta samu matsala. Ashe jininta ya hau, ga kuma matsalar rashin isasshen jini. Sai kuma a rashin sani aka ci gaba da yi mata wanka da ruwan zafi, wanda a sanadiyyar haka ta rasa rayuwarta. Dama kun san mutanen namu na karkara da rashin son zuwa asibiti, wanda kuma ta hanyar zuwa ce kaɗai za a iya magance matsalolin da ke aukuwa musamman ga mata masu juna biyu kafin haihuwa da kuma bayan an haihu. Tun daga lokacin Iya ta shiga tsoro, ga ta dai ita Allah bai bata haihuwar ba, amma tana kiyayewa ga duk abin da ta ji. Banɗaki suka shiga ta yi mata wanka duk ta gasa mata jikinta. Bayan sun fito wasu ruwan ta koma haɗawa domin ta yi wa yaron wanka. Masha Allah, ai kuwa sai da aka yi mai wanka tsananin kyawunsa ya ƙara fitowa da kuma kamar da yake yi da mahaifinsa. Sai dai kuma wata sabuwa, don babu kayan da za a saka wa yaron, dole a cikin zani aka lulluɓe sa kafin da safiya ta yi a ga yanda za a yi. Washe gari tun da safe Iya bata amsa kira ba sai gidan su Abubakar. Bayan sun gaisa da mahaifiyarsa har take tambayar ta ya Fatima take. Dama maganar da ta kawo ni Hajiya, jiya da daddare Allah ya sa Fatima ta sauka kuma cikin ƙoshin lafiya. Ban gane maganar da kike ba, a cewar Hajiya, ki yi min yadda zan fahimta. Nisawa Iya ta yi, domin bata san yadda za ta fara faɗin wannan magana ba, domin abin akwai tsantsar al'ajabi. Fatima ta haihu kuma an samu ɗa namiji. Kamar dirar mikiya haka Hajiya ta ji maganar, ta haihu fa kika ce. Tabbas yanda kunnuwanki suka jiyar miki Fatima ta haihu, Iya ta maimaita. Kukan farin ciki ta fashe da shi. Hannuwanta ta ɗaga sama tana godiya ga Allah. Lallai Allah gagara misali wanda ya wuce duk wani misali, tabbas ni'imarka mai yawa ce ga bayinka. Allah na gode maka da wannan ni'ima da ka yi mana. Ka nuna min ranar da zan ga 'ya'yan Fatima da Abubakar. Bayan irin dogon lokacin da suka ɗauka ba su samu 'ya'yan nan ba, tana yi tana hawayen farin ciki. Zama bai same ni ba, ba tare da na je na ga gudan jini na ba. Allahu akbar, mahaƙurci mawadaci. Duk wanda ya ce ya yi haƙuri bai ga ribarsa ba, to insha Allah kaɗan ya yi. Ita dai Iya murmushi kaɗai take yi, fuskar tana wani glowing, don ba ta yi zaton abin zai zo da sauƙi haka ba. Ko da suka je har Fatima ta tashi daga bacci sanadiyar kukan da yaron ke yi. Duk ta rasa yanda za ta yi, dama an ce dan baka saba, dan ma an ce dan baka saba ba. Yau ita ce ta wayi safiya riƙe da yaronta, abin da ta jima tana nema sai gashi yau Allah ya bata ba tare da saninta ba. Kyauta daga Allah kenan. Sai dai fargabar da take Allah ya sa kada mutane su yi wa yaronta bahaguwar fahimta. Don ta san tabbas sai an samu masu kiransa da shege, duba da cewa ko ita da ke ɗauke da cikin bata san da shi ba. Lallai wannan yaron ɗan Abubakar ne, abin da ya fito daga bakin Hajiya. Masha Allah, an yi gwagwarmaya kenan, ta furta tana murmushi. Wai ni Iya ta ya wannan abu ya faru? A ce ciki babu wata alama sai dai kawai a ji haihuwa. Ni fa wannan abin ya ɗaure min kai. Ke dai Hajiya, ni ma abin da nake al'ajabi kenan. Amma sai dai kwanakin baya ta yi rashin lafiya da idan kika ganta sai kin yi mata kuka wallahi. Sallama suka ji ko da suka juya. A maraba da zuwan mutanen Urusu. Dama kana cikin raina.
Cewar Iya, murmushi ya yi. To ni kam na ji shiru ba wani labari, shi yasa na ce bari na biyo sawu domin na ga halin da kuke ciki. Tunda bayan tafiyar ki kuna cikin raina, musamman marar lafiya. Sai kuma wani muhimmin abu da na fahimta game da rashin lafiyarta. Zauna mana, ka tsaya kamar wani baƙo ba ɗan gida ba. Haka dai ya zauna a gefen shimfiɗar. Ya ci gaba da maganar da yake, sai dai kuma na ga kamar kuna tare da baƙuwa. Kada ka damu, ita ma 'yar gida ce domin mahaifiyar Abubakar ce, wato mijin Fatima. To madalla, na ji daɗi da na haɗu da ita. Ita ma domin maganar ta danganci har da ɗan wajen nasa. Idanuwa Hajiya ta zaro, injin dai lafiya ta tambaya. A ba komai sai alkhairi ya ce. Wai sai yanzu na ji sanyi a raina ta faɗa. Na ji malam ka ce rashin lafiyar da Fatima ta yi kuma tana da alaƙa da Abubakar, ko miye nasabar hakan da nata ciwon? Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya fara magana kamar haka. Idan baki manta ba, Iya, kin faɗa min da kanki cewa kina ganin ciwon Fatima yana da alaƙa da shafar aljani. Eh, ƙwarai wannan an yi haka, Iya ta faɗa. Yawwa, bayan na baki wasu addu'o'i kuma na ce ki bata ta riƙa yi. Eh, me ya faru? Ranar da ta fara wa'annan addu'o'in. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.